إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon ganin wannan yammaci mai albarka, yammaci na uku ga watan Ramadan. Muna masu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan ibada ake yin sa da mu. Muna kuma gode masa a bisa dama na zama domin karanta littafin Alkur'ani da fahimtar saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Har yanzu dai muna cikin Suratul Qamar. Yau za mu tashi aya ta
Na'am, za mu tashi aya ta 23.
Aya ta 23. Zaka insha Allah, bismillah.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Na'am. Labarin annabinmu na huɗu a cikin wannan sura shine Annabi Salihu alaihi salam, wanda aka tura shi zuwa ga kabilar Samudawa. Samudawa su ma sun ƙaryata annabin Allah, su ma sun ƙaryata Annabi Salihu alaihi salam. Allah maɗaukaki yake cewa a kazzabat samudu bin nuzur. Samudawa sun ƙaryata gargaɗi da aka kawo musu. An zo musu da sako daga Allah na su bauta ma Allah su kaɗaita shi, suka ce ƙarya ne. Waƙalu, sai suka ce, a basharan minna wahidan, yanzu wani mutum ne guda ɗaya daga cikinmu wanda muka san shi, shine zai fito ya ce wa mu bi shi, na tabi'uhu. Mutum ƙwaya ɗaya taso cikinmu, ba ɗan kowa ba, ba a san shi da tarihin sarauta ba, ya zo ya ce mu bi shi. Ai idan muka bi shi, inna idan lafi dalalin wasu ur, ai kenan muna cikin ɓata, muna cikin hauka. Kawai mutum ya taso a cikinmu ya zai ce mana Allah aiko shi, ya samu fifiko a kanmu, wai mu yanzu mu bi shi. Ai ba mu da hankali kenan ma idan mun bi shi. A ulqiyar dhikru alaihi min bainina, yanzu yana nufin yana nan cikin namu, Allah ya masa wahayi, ba wanda ya gani, ba wanda ya ga alaman komai. Bal huwa kadhabun ashir, mu muna gani ma dai makaryaci ne kuma mutum ne mai girman kai. Haka suka gaya ma Annabi Salihu alaihi salam. Allah sai ke sai alamuna gadan man kadhabul ashir. A gobe alkiyama za su san wane ne makaryaci wanda yake mai girman kai, shi ne yake ƙarya yake da girman kai, ko su ne suke ƙarya suke da girman kai. Ya ce inna mursilun naqata ko? Na bismillah.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر؟ إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na'am. Allah maɗaukake ce inna mursilun naqati fitnatan lahum, za mu aika musu da taguwa. Su ma nema suka yi kamar yadda mutanen Makka suka nemi dutse ya sauko ya tsage gida biyu, su kuma sai suka nemi akan wai a dutse taguwa, raƙuma kenan, ta fito daga cikin dutse ta zo a matsayin mu'jiza ta Annabi Salihu, sannan su yadda cewa shi annabin Allah ne. Su mutane abin da suke gani, idan ba an ga wani abu da ba a saba gani ba daga bakin ko daga hannun wani annabi, to ba za a yadda cewa shi annabi ba ne. Amma idan aka ce ga abin da ake so a yi, suka ga ya iya yi, to saboda haka yanzu sun yarda shi annabi ne. To Allah maɗaukaki sai an samu su, sai ce taguwa za ta fito, amma za ta zame musu masifa, za ta zame musu fitina. Inna mursilun naqat, za mu aiko da taguwar, amma mai fitnatan lahum, za ta zama fitina ce a gare su. Mutane ne wanda dama suna fuskantar wahalar ruwan sha. An ce suna da rijiya ne ƙwaya ɗaya babba a garin, suna ɗiban ruwa, ruwan baya isansu. Yanzu kuma raƙuma kun sun da shan ruwa, za da sha ruwa na sati guda, yanzu za ta ɗebi ruwa a yau, gobe ita kuma ta sha. Yau idan sun ɗebi ruwa, washe gari kuma ita za ta sha. Da kun ga za a ƙara samun wahalar ruwa kenan. Da su kaɗai suke ɗiba, baya isansu. To sai aka raba musu rijiyan kuma gida biyu, kun ga matsala ta ƙaru kenan. Shine Allah madaukake ce farta kifin, saurare su kaga yadda za su ƙare, don ba za su iya jurewa da wannan fitinar ba. Layin ruwa zai ƙaru kenan, inda ana wuni kafin a samu ruwa, yanzu sai a kwana ba a samu ba kenan. Saboda ka farta kifin, ya kai annabin Allah Salihu, ka bi su a haka, ƙyale su, samu su ido ka gani, ba za su iya kiyaye dokokin da aka ɗora musu akan wannan raƙuma ba. Domin an ɗora musu dokoki, aka ce to ga ta nan raƙumar Allah ce, kar wanda ya kuskure taɓa ta, wala ta masu bi su'in, kar ku kuskure ku shafe ta da cutarwa, wa ya kuza azabun alim, idan kun yi haka azaba mai tsanani za ta kama ku. Wastabir, kai haƙuri ya annabin Allah Salihu akan zagin da suke maka, sun ce maka wato mai girman kai, sun ce maka maƙaryaci, kai haƙuri akan wannan. Wannan duk mutumin da yake da'awa ana so da mai koya daga annabawa. An zage su, an hantare su, an kira su da siffofi iri-iri. Da haka duk wanda zai wa'azi shi ma sai ya yi haƙuri, zai iya samun masu zaginsa, masu ƙin karɓan wa'azinsa, masu ƙin karɓan gaskiya. Allah madaukake shi wannan bi'ihum, ka ba su labari, ka ce ga doka nan, annal ma'a qismatun bainahum, wannan ruwan rijiyar za a raba musu gida biyu, rabi nata, rabi nasu. Yau su sha ruwa, gobe su bar mata rijiyar, ita ma kuma ta sha. Kullu shirbin muhtadar, Turn by turn ne, kowa ya san lokacinsa. Ita ba za ta je ta sha ruwa a ranar da suke ɗiba ba, su kuma kasu je su ɗebi ruwa a ranar da take sha. Aka ɗauki tsawon lokaci kaɗan suka gaza. Dama Allah ya ce ya sa musu ido a yi, ai Allah san ba za su iya jurewa ba. Sai suka shiga tattaunawa, gaskiya fa wannan raƙuma fa ta takura musu, akwai buƙatar a kawar da ita, ko me zai faru ya faru. Wana ɗau sahibahu, sai suka kira wani shaidani daga cikinsu. Kusan da shaidanu suke ‘yan iskan gari, akwai wanda yake ana ganin wani aikin sai shi ya fi ƙarfin ƙananan barada sai shi. Da suka yi mitin aka ce ba mu iya wannan aiki sai ƙuddaru, sunansa ƙuddaru, shi ne zai iya zuwa ya bugi ƙirji ya kashe wannan taguwa, kuma ya ce ko mai zai faru ya faru. Fanadau sahibahum, suka kira abokinsu, abokin ta'addancinsu, fata aqa fa aqara. To daga shi sai karɓa, aka ba shi aikin zuwa ya kashe wannan taguwa. Fa aqara, ya je soke ta. Bayan ya soke ta, shine Allah madaukakin subhanahu ta'ala ya saukar da digiri, ya saukar da doka, ya ce to a gaya musu za su yi, an ba su notice na kwana 3 zamansu a duniya, an ba su notice na kwana 3. Walamma ja amruna najjayna hudan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna. Allah ce da kwana 3 ta cika, Allah maɗaukaki sai ba mu annabi Hudu, Annabi Salihu, wato da mutanen da suka yi imani da shi, ya sanar da su akan cewa waɗannan mutane wato za a kawar da su. Allah madaukake cewa akhadha alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim jathimina. Sai aka daka musu wata tsawa mai ƙarfin gaske, duk ta kwantar da mutane, ta bar su matattu a cikin gidajensu. Ka an lam ya ganau fiha, kai ka ce da ba su ne suke walwala a garin, suna harkokinsu, suna jin daɗi ba. Wannan shi ne abin da ya faru ga mutanen Samudu, mutanen annabin Allah Salihu alaihi salam. Allah sai ce fa kaifa kana azabi wa nuzur, ya kaga yanayin azabata, ya kaga gargaɗi na. Na'am. Inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan fa kanu ka hashimin muhtadir. Allah ya ce mun aika musu da tsawa ƙwaya ɗaya, sai ta zama wato ta zubar da su kaman karmami waɗanda suke an tsitsige su, kama aka karya kara haka aka mai da su. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Allah ce Qur'ani an sauƙaƙa shi ga masu karantawa, shin akwai masu ƙoƙarin su fahimci Qur'ani su gane kuwa? Na'am.
كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Lokacin da nake da mai shiga ta amma abu da kake ya dinga bari guda ɗayan ya nuna share ne.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر.
ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر. فذوقوا عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na'am, yanzu mun ji bayani a taƙaice na mutanen Samudu, wato mutanen Annabi Salihu alaihi salam. Sai annabinmu na gaba, Allah madaukaki ya dan ba mu labari shi ma na mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Wato mutanen Annabi Lut waɗansu mutane ne wanda suka fito da sabon Allah, wanda su ne na farko a duniya suka fara sabon Allah irin wannan. Namiji ya sadu da namiji ta duburarsa, wal billah. Su ne suka fara kawo irin wannan barna a bayan ƙasa. Allah maɗaukaki subhanahu ta'ala ya darkake su kuma ya la'anci duk wanda yake koyi da irin wannan ɗabi'a tasu. Allah kuma ya ce, manzala sama kuma ya ce, idan an kama mutane namiji yana saduwa da namiji, a kashe su dukansu guda biyu. Wannan shine hukuncinsu a musulunci. Mummunan sabon Allah ne. Allah maɗaukaki bai sanya sha'awa a jikin namiji ga namiji ba. Allah ya sanya sha'awa a jikin namiji ga mace, jikin mace ga namiji. Namiji ya taba jikin mace zai ji sha'awa, mace in ta taba jikin namiji za ta ji sha'awa. Amma Allah da ya halicce mu bai sanya sha'awa a jikin namiji ba, haka kuma bai sanya sha'awa a jikin namiji ya taba ɗan uwansa namiji ya ji sha'awa ba. Allah ya halittarsa ne cikin tsari, amma mutane sun ƙaƙaba ma kansu sha'awa ta ƙarfi da yaji. Namiji ya ji sha'awar namiji, mace ta ji sha'awar mace. Yau duniya gaba ɗaya an haɗu guda uku nan ana aiwatar da shi. Wanda suke kan tsarin Allah ba sa jin sha'awa sai ga mata, namiji ba jin sha'awa sai ga mace. In ya taba jikin namiji babu abin da yake ji, saboda raman aikin shaidan ne. Allah bai sanya sha'awa a jiki ba, baya ma kawo sha'awar. Mace in ta taba jikin mace ba ta kawo sha'awa a ranta, saboda daman Allah bai sanya sha'awar ba. Amma idan mace tana maɗigo, idan ta taba jikin mace, shedan ya sa mata ta ji sha'awa fiye da ma yadda take jin sha'awa an ta taba jikin namiji. Kuna ganin a social media a yau har waɗansu mata suna ikirarin cewa ita wata ta fito tana magana akan ita ko da ta yi aure, mijinta ba zai gamsar da ita ba sai ta samu wata mace wata abokiyar maɗigo, a nan za ta samu sha'awarta. Irin waɗannan musibu da duniya take gani a yau sun isa su kaɗai su jefa mu a cikin masifa. A hukumomin duniya kuma a yau sun tsaya tsayin daka akan masu luwaɗi, ba hukunta su za a yi ba, ‘yanci za a ba su. Suna da ‘yancin su yi luwaɗi, suna da ‘yancin su saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To su karanta labarin wayannan mutane na Annabi Lutu alaihi salam, su ji yadda Allah ya yi da su. Da suka ce suna da ‘yancin su yi luwaɗi, yaya suka ƙare da duniyar? Da haka duk mutumin da yake luwaɗi, wato in ya mutu a wannan yanayi, ba ƙaramin mutum asara ya ba. Allah maɗaukake shirya masu waɗannan miyagun ayyuka. Abin da aka sani asali da shine namiji ya yi sha'awar mace wadda ba tasa ba ga aikata zina, shi aka sani da ake kokawa a kai. To sai aka zo aka samu kuma abin da ya fi shi lalacewa, abin da kuma ya fi shi sharri. Ɗan uwa masu girma, idan mutum yana da imani a jikinsa, Macen ba kowace mace ma zai taɓa jikin da ji sha'awa ba. Yasa shari'a ta kawo ta kasafta mata kashi-kashi. Akwai matan da suke ‘yan uwanka ne na jini, ko ka taɓa su ba za ka ji sha'awa ba, in dai kana da imani ba za ka ji ba. In ka taɓa mace ‘yar uwarka, ƙanwarka ko yayarka, ka ji sha'awa, to baka da imani. Domin imaninka zai hana ka ji sha'awa a jikinta, don ba abokiyar sha'awarka ba ce. Idan kana da imani, in ka taɓa jikin surukarka, mahaifiyar matarka ko ‘yar matarka, ba za ka ji sha'awa ba. Ko da za ka kwanta shimfiɗa ɗaya, ba za ka ji sha'awa ba. In ka ji sha'awa, akwai rashin imani. Yau gashi muna gani a namiji ya sadu da mahaifiyar matar shi. Kwanaki an nuna tarihi a social media tana kuka, ta zo ta samu mahaifiyarta tana saduwa da surukinta da mijinta kenan. Saboda mai? Saboda aikin shaidan ne. Amma an dai mutum na cikin fitira nasa na mutum, na ɗan adam mai hankali, ba yanda za a yi ka taɓa jikin surukarka da ta haifi matarka ka ji sha'awa. Ba yanda za a yi ka taɓa jikin matar ɗanka ka ji sha'awa, an dai da imani. Ba yanda za a yi ka taɓa jikin ‘yarka da ka haifa ka ji sha'awa. Ba yanda za a yi ka taɓa jikin ‘yar matarka da ta haifa a wani gida ta zo da shi gidanka ka ji sha'awa, inda akwai imani. Inda ake da sha'awa shine sai matarka ta aure. Wanda Allah sanya masa sha'awarsa akan matarsa ta aure kawai, wannan ya gode ma Allah, yana nan a cikakken mutuminsa, bai canja ba, bai saba ba. Allah ka tsare mu. Saboda haka mutanen Annabi Lutu su ne suka fara irin wannan mummunan aiki, namiji ya sadu da namiji. Shine Allah ya ce kadzabat qaumu Lutin bin nuzur. Mutanen Annabi Lutu sun karyata manzanni, wato sun karyata sako da aka musu. Inna arsalna alaihim hasiban. Allah ce mun aiko musu da wata iska, wato mai tsakuwa a kansu. Wannan iska ta zo ta musu ta'adi ba kaɗan ba. A illa ala Lutin, sai dai iyalin Annabi Lutu, matansa da waɗansu daga cikin jama'an da suka imani da shi, najjaynahum bi saharin. Amma daga cikin matansa akwai matarsa, ko ita kaɗai ce ko akwai wata, amma an ambaci ɗaya daga cikin matansa wanda take ita bata tsira ba, ita bata tsira ba. Allah ya tseratar da su ne a bisaharin, wato da asusuba, wato da sassafe aka tserar da su. Allah maɗaukaki sanda zai halakar da mutanen Annabi Lutu ya ce inna mau'idahum as-subh, lokacin halakar da su lokacin sallar asuba ne. To su kuma waɗanda suke da imani za su fita su bar garin kafin a yi sallar asuba. Ana idar da sallar asubahi za a halakar da garin. Falamma ja amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan inda rabbika, kamar da Allah faɗa a cikin suratu Hud alaihi salam. Aka ce aka ɗaga garin, aka yi sama da shi, sai aka kifa garin. Da aka kifa garin kuma aka jefe su da duwatsu, su mutanen garin aka jefe su da duwatsu, kuma kowane mutum da sunansa a jiki dutsen da zai kashe shi. Wato waɗansu duwatsu ne na wuta, kamar a ce bom, haka aka aiko musu da shi, kuma kowanne da sunansa ya zo ya halakar da shi. Allah kuma ya tserar da waɗanda suka yi imani, ni'imatan min indina, ni'ima daga gare mu, kazalika najzi man shakara. Haka muke tserar da duk mutumin da ya gode ma Allah, yayi abin da Allah yake so, Haka Allah maɗaukaki yake gode masa. Walaqad anzarhum baghtatana, lalle annabi Lut alayhi salam yayi wa'azi, ya ga waɗannan mutane su guji fushin Allah. Fatamarau bin nuzur, sai suka juya baya, suka ƙi sauraron wato gargaɗin nashi. Ya ce ku ji tsoron kamun Allah, ku ji tsoro. San wasu mutane ana zuga su, ana ga musu tsoron Allah kamar ana ƙara zuga su ne. Saboda haka suka ci gaba da laifin da suke yi. Wal qadra wa duhu an daifi, hakika sun nemi su farma bakinsa. Akwai lokacin da ya baki maza bai san mala'iku ba, san mala'iku ba ne, sai suka nemi su farma waɗannan baki nasa a matsayin mutane ne waɗanda za su yi luwaɗi da su. Kun ga yadda irin su rufe shi kansa annabin Allah da yake musu wa'azi ba su ji kunyan irinsa ba. Baƙin da ya a gidansa, wai sai aka zo za a neme su da luwaɗi har a gidan shi mai wa'azin. Kun ga tsaurin kansa ya kai tsauri, ba a bayan irinsa ba, ba a can cikin gari a ɓoye ba, a'a, har gidansa aka zo neman baƙinsa da ya zo, da suka zo a matsayin kyawawan samari a yi luwaɗi da su. Alhali ba san waɗannan samari ba mutane ba ne, mala'iku ne, mala'iku ne. Wata masna a ayyunahum, Allah ce muka shafi idanunsu, suka zama ba sa jin kunya, ba su ma da sanda wa suke magana ba. Fa dhuqu azabi wa nuzur, Allah ya ce ku nan na azabata, wato na kin karɓan gaskiya da aka yi muku. Walaqad sabbahum bukratan azabun mustaqim, lalle azaba tabbatacciya ta yi sammako a kansu. Suna wayan gari sallan asubahi ko suka ji azaba a kansu ta ko'ina, ana ta musu azaba. Wa dhuqu azabi wa nuzur, Allah ci ku dandani azabata, ku dandani kin karɓan sakamakon kin karɓan gaskiya, ku dandani azabata na sakamakon kin karɓan gaskiya. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Duk sanda aka kawo ƙarshen labarin wani annabi, sai an kawo maganar Qur'ani cewa hakika an saukar da alqur'ani ne domin a karanta shi, a wa'aztu da abin da Qur'ani yake faɗa. Kun ga wato cikon labari kenan. Idan aka ba da labarin waɗansu mutane da aka halakar, to sai a kawo mana maganar alƙur'ani, sai a ce to kuma fa ku riƙe alƙur'ani da kyau, ku riƙe shanu biyu, kar ku biya ma waɗancan da suka halaka a baya. In an kawo labarin waɗannan annabawa, su ma sai a gaya musu haka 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 aka dinga yi har zuwa kusan annabi na ƙarshe, wanda shi ne za mu ji shi na Annabi Musa alaihi salam. Na'am.
ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر.
Na'am. Cikon labarin waɗannan annabawa guda biyar shine a kissar Annabi Musa alaihi salam da aka kawo shi a taƙaice sosai. Walaqad jaa ala fir'auna an-nuzur. Su ma mutanen Fir'auna an aika musu da manzanni. Annabi Musa alaihi salam ya je musu tare da rakiyar Annabi Haruna alaihi salam. Amma mutanen Fir'auna sun yi girman kai. Fir'auna, kamar da aka sani, ala fil ardi, ya ɗaukaka kansa a bayan ƙasa, har yana cewa shi ma Ubangiji ne. Qala ana rabbukumul a'la, ya ce shine Ubangiji ma mafi ɗaukaka. Da Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya halakar da shi da abin da yake wato bai ɗauke shi a bakin wani abu ba, wanda shi na halakar da shi da ruwa, aka nitsar da shi a cikin ruwa, ya halaka a cikin ruwa, kuma Allah ya tserar da gangan jikinsa, domin duk wanda ya san Fir'auna yadda yake da kwarjini da yadda yake da ban tsoro, zai zo kuma ya gan shi gashi nan wato a kwanci kamar wani gunki, ba iya kataɓus. Al-yawma nunajjika bi badanika a litakuna liman khalfaka aya. Allah ce zai tserar da shi da gangan jikinsa domin ya zama aya. Har yanzu an ce gawan Fir'auna tana nan a cikin gidan tarihi, Fir'aunan zamanin Annabi Musa, wanda ya kangara ya kibin Annabi Musa alaihi salam, ya ce shi ma Allah ne. Labarin sai yana na cikin Alkur'ani a gurare daban-daban, baka bukatan sai an ce maka wato Fir'auna labarin sai yana da yawa cikin Alkur'ani, sanannen abu ne a gurin duk mai karanta Alkur'ani. Yace kazzabu bi ayatina, mutanen Fir'auna sun karyata ayoyinmu kulliha, dukkan abin da aka kawo sun karyata. An aiko musu da abubuwa iri-iri na ban tsoro, amma ba su imani ba. Da farko aka jarabe su da farin ɗango, ta zo ta cinye amfanin gona, suka sha wahala shekara da shekaru suna wahalan abinci, amma ba su imani ba. Aka zo aka jarabe su da kwarkwata, suka ta fama da kwarkwata, amma suka kangare, bai sa sun yi imani ba. Aka zo aka jarrabe su da jini, babu ruwan sha sai jini. Gashi mutum yana ganin ruwa, yana jin ruwa, da ya sa kofi ya ɗebo, kafin ya kai bakinsa ya zama jini. In ya rufe ido kuma shi barin sha haka, na san dai ruwa ne, sai kuma ya ga jini ya sha. In ya sauke shi ruwa, in ya ɗaga shi jini. Idan hankalinsa ya bashi, ce kai bar dai kawai sha an ji wanne ne zai bayar. In ya sha sai ji jinin ne ba ruwan ba ne. Suka sha wahala na kishirwa zuwa wani lokaci. Aka zo aka jarabe su da kwaɗi, kwaɗi ko ina kwaɗo, cikin ɗaki kwaɗo, kan gado kwaɗo, cikin kwanon girki kwaɗo, ko ina kwaɗo. Hankalinsu ya tashi. Idan suka sha wahala sai su nemi Annabi Musa alaihi salam, sai ka roƙa mana Ubangijinka, in aka yaye mana wannan za mu dawo mu yi imani. Da an yaye sai su bullo da wata matsalar kuma, sai a sake jaraba su da wani abu. Shi sa Allah maɗaukaki yake cewa wa kadzabu bi ayatina kulliha, ayoyi guda bakwai aka kawo musu suka karyata. An zo musu da hasken hannu sun karyata, an zo musu da sanda da zama cijiya suka karyata. To ga farin dango na uku, ga kwarkwata na huɗu, ga jini na biyar, ga kwaɗi na shida. Haka aka jarabe su abubuwa har guda bakwai daban-daban, amma ba su yadda sun yi imani da Allah ba. Allah ya ce fa akhadhakum akhdha azizin muqtadir, sai Allah ya kama su kamu na wato goni mabuwayi. Idan Fir'auna ya ce shi Ubangiji ne, to bari a nuna masa akwai Ubangiji na gaskiya. Aka masa kamu na yadda ya kaskanta, ya rena kansa, har ya gane cewa shi ba kowa ba ne. Allah ya ce da mutanen Madina wa mutanen Makka, akuffarukum khairun min ulaikum. Yanzu waɗannan kafuran da aka ba ku labarin su, ana ba mutanen Makka ne labari, da mu musulmai Mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ce yanzu wannan kafiran da aka ba ku labari, su Samudawa, su Adawa, su mutanen Fir'auna, shin ko kuka fi su taurin kai ko sun fi ku taurin kai? Idan an halakar da waɗancan, an iya halakar da waɗancan, to ku kuna ga za ku gagara ne? A kuffarukum khairu min ulaikum? Shi yanzu kafiranku na Makka da kuke ganin su mayaka ne, sun iya yaƙi, su ne za su gagara saƙon Allah ya sauka a bayan ƙasa? Shin sun fi kafirancin da aka ba ku labari a baya, sun fi su ƙarfi ne ko yaya? Am lakum bara'atun fi zubur, ko kuma kuna da wani abin da kuka karanta na tarihi, kun gano cewa a labarin da aka ba a baya ba mutane masu ƙarfi irin ku? Am yaquluna nahnu jami'un muntasir, ko kuma za su ce ne idan muka haɗa kanmu, idan suka haɗa kansu mutanen Makka suka dunkule guri ɗaya, za su samu nasara akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Haka tunaninsu yake. Allah ya ce to ku haɗa ƙarfin naku gaba ɗaya mu gani. Sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Allah ya ce za a rugurguza taron nasu kuma za su juya su gudu. Kun ga abin da ya faru kenan yi. Haka aka yi kuwa, suka haɗa ƙarfi suka tinkari Madina, suka je za su yaƙi da manzon Allah su sama mutum 1,300, mutum 1,500 haka suka tafi da makamansu da kayan abinci da kayan kaɗe-kaɗe. Manzon Allah ya samu labari ya fita, shi kuma daga shi sai sahabbai 313, kuma su da makamai, ba su da makamai, amma haka suka fitattaki waɗancan 1,500 masu makamai ɗin, aka kashe na kashewa, masu gudu suka gudu. Sai yuzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Bal sa'atu maw'iduhum. Allah ya ce akwai ran da za a haɗu, shine ran tashin alkiyama. Was sa'atu adha wa amar. Haɗuwa da zai na tashin alkiyama kuwa ya fi tsanani, ya fi wahala, ya fi ɗaci. Idan an kashe su a wajen yaƙi sun sha wahala, wannan wahalar so mun taɓi ne, wahalar da za su sha a ran tashin alkiyama ya fi wannan tsanani. Na.
إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه، إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Na. Ƙarshen suratul Qamar. Allah ce innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Lalle sun mujrimai masu laifi wanda suna cikin bata kuma suna cikin wauta, suna cikin hauka, sun kasa tsayawa ma su fahimci ma me ake so su yi, ballantana ma su gano za su yi ko ba za su yi ba. Kawai sun rufe ido ne suna a'a a'a kawai.
Saboda iyayensu da kakanninsu ba su karɓa ba. Wannan shine matsalar masu bin iyaye da kakanni. Duk abin da aka zo musu da shi komin kyansa, to su ba wai suna nazarin abin da aka kawo din ba ne, ba shi suke dubawa ba. Abin da suke dubawa shine ka iyayensu sun karɓa ko ba su karɓa ba. Tunda ba su karɓa ba, ba su da hikimar da za su gano mai kyau ne kuma da kyau, to su ma yana yanzu ba sa buƙatar su sanya hikima ɗinsu su gani ko za su iya ganowa. Ba su san yadda rayuwa take ba. Abinda iyaye ba su gano ba, kai ne yanzu za ka iya ganowa. Abinda iyaye suka gano tana iya kai yanzu baka gano ba, amma sai suka ɗauki abun kabiran an kabiran. In iyaye sun yi, su ma za su yi. Idan iyaye sun ce ba daidai ba ne, ta su ma ba su yarda da shi ba. Da haka ba za su sa idanu su gano ko akwai alkhairi a ciki ba. Wannan shi cutar da mutanen Makka, shi cutar da al'umma masu bin iyaye da kakanni. Allah maɗaukake ce innal mujrimina fi dalalin mas'ur yawma yushabuna fin nari, ran da za a ja su a cikin gidan wuta, ala wujuhihim, akan fiskokinsu, za a ce musu zuqu massa saqar, ku ɗanɗani shafar wuta na saƙara. Allah ka tsare mu. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin. Allah ce mu duk wani abu da ka gani mun halicce shi ne wato da tsari, akan tsari. Allah madaukake babu wanda ya kai shi tsari, komai akan tsari yake. Muna ga yanzu gashi mun fara Ramadana yau kwana 3. Kun ga da yake abin a tsare yake, kowa ya san yaushe ne lokacin Ramadana, yaushe za a fara azumi, yaushe za a ƙare. Yanzu na wani sai gaya maka cewa rana kaza ko kaza ita ce ranar da za a ƙare azumi, rana kaza ita ce ranar babbar sallah, rana kaza ita ce ranar fara aikin hajji, rana kaza ita ce ranar jefan shaidan. Me yasa mu aka gano haka? Saboda an riga an yi tsari, an yi tsari. Karfe kaza lokacin sahur, ƙarfe kaza lokacin buɗe baki, ƙarfe kaza lokacin sallah kaza, komai a tsare yake. Tun daga tashin ɗan adam za ka tsare yake. Aka haifi yaro ya zauna a ciki wata 7 wata 9 a haife shi, a zo ana shayar da shi, a goya shi shekara 2, Shekara 2, a kunce shi, a sauke shi, ya fara tafiya, yana rarrafe, ya fara taka, miƙewa tsaye, ana ya iya tsayawa, ana kai hannu kada ya faɗi, har ya fara takawa tap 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 zai faɗi a gajeren zango. Tun yana tafiya a gajeren zango yana faɗuwa, sai zai fara tafiya a dogon zango. Wata ran sai ka je ya fita da gudu, har kana kai ka tafi a hankali, ka je ka faɗi ka buga baki. Saboda Allah ya yi tsari, komai ya masa tsari. Haka haka sai ga ya kai shekarun ƙuruciya, ya kai shekarun balaga, ya kai shekarun samartaka, ya kai shekarun manya. Kowa ya san a cikin tsari ake tafiya, kowa ya san a cikin tsari ake tafiya. To haka Allah yake so komai kai ma ka yi tsari, kai ma komai naka ka yi tsari. Dan kana da tsari to za ka ji daɗin gudanar da al'amura ɗinka, amma baka da tsari to za ka sha wahala. Tsari na rayuwa, tsari na addini, addini ya yi tsari, to kai ma a rayuwa ana son ka yi tsari, ka zama mutum ne wanda yake da tsari na yadda rayuwarsa za ta gudana. Yaushe kamata ka mallaki kaza, yaushe kamata ka mallaki kaza. Kun gani Alƙur'ani Suratul Aqaf sai koya mana tsari. Yace yaro a kaiwa cikan mutum shine shekara 40, hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan. In ya cika mutum ya kai shekara 40, to yanzu shekara 40 ɗin nan sai aka ce mana to ga abubuwa guda uku Wanda su ne wanda ya kamata ka yi su. Eh? Ka samu ilimi na bautar Allah a cikin shekaranka 40. Saboda haka shekaru 20 na farko shekaru ne na dagewa da neman ilimin Alkur'ani da neman ilimin sanin Allah. Yaro a shekara 20 ya iya ƙur'ani, wani ma ya haddace shi, wani ma ya fara da tattafai, kaga an taso da sa'a kenan. Shekara 40 na biyu kuma na koyon sana'a ne, ya koyi sana'a, ya samu sana'a da ya riƙe, ya ƙore, ya iya ta, sannan kuma sai ya aure. A gani? Ya ɗauki shekara 40 ya koyi sana'a a cikin shekara 10, shekara 30 kenan ko? To zan garan kuma sai ya aure. Haka sahabbai suke a zamanin da. In ya aure zuwa shekara 40 kuma ya fara ajiye yaro, ya fara ajiye yaro. Haka wannan shine tsari. Amma yaro ta so a cakuɗe, bai san me ya kamata ya fara yi ba. Maimakon ya fara neman ilimi sai fara neman kuɗi, ya ajiye ilimin a baya, neman kuɗi zo farko. An samu matsala ko ba samu ba? Eh, an samu. Domin neman ilimin shefi wahala, shefi wahala, shi ne ba haɗa shi da komai. To amma maimakon a yi shi a farko sai aka fara da neman kuɗi. Ira wanda yara suke a yau, yaro ɗan shekara 5, 6 ko ya fara neman kuɗi. Ina ruwanka da wani kuɗi yanzu? Yanzu abin da ke gabanka ilimi. Ga yara ƙanana nan shekara 17 sun haddace ƙur'ani, eh, har sun je sun yi karatun gasan ƙur'ani a waje sun ci. Ga yaro an ɗan shekara 17 an sayi mota an bashi, an biya mishi kuɗin Makka. Shin ba rayuwa ta fara da kyau ba? Eh, duk wanda bai sanya ɗansa ya samu ilimi a kan tashin farko ba, to ya rikita masa rayuwa, ya rikita masa rayuwa. Shekara 20 na farko ba na neman kuɗi ba ne, ba na neman kuɗi ba ne, na neman ilimin Alƙur'ani ne. In ya samu Alƙur'ani, yanzu ya samu abin da zai bauta ma Allah da shi. To sai a zo kan neman kuɗi kuma yadda zai riƙe rayuwar shi, a koya masa sana'a, eh, ya zo ya aure, ya cika shekara 40, to shine ya ce na gode ma Allah, Allah na gode maka. Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Allah ka bani ikon gode ni'imar da ka mun na me, na ilimin Alqur'ani, eh, da ilimin da kamun na iya sana'a, sannan kuma gashi na aure. Saboda haka wa aslihi li fi dhurriyyati, Allah ka bani ikon tarbiyantar da zuriyan da ka bani. Yanzu dan shekara 40 ne gashi ya samu ilimin addini, ya samu ilimin sana'a, kuma ya yi aure. Yanzu so yake shi ma fara tarbiya, kuma yana addu'an Allah jikan iyayensa. Kaga goma da goma kenan yi. Amma duk wanda ya kai shekara 40 bai tsaya ya koyi Alkur'ani ba, har ƙarshen rayuwarsa an jika masa aiki, an jika masa aiki. Yaro ɗan shekara 25 ne zai taimaka makaranta ana koya masa babbaku, zai yiwu? Girman kai zai bar shi? Ba zai bar shi ba. To jama'a, komi da tsari, komi da tsari. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Na komin masa tsari. Shi sa in mutum yana da tsari baya shan wahala. In kaga mutum yana shan wahala, bai da tsari ne, bai yi tsari ba, bai tsarin yadda rayuwarsa za ta gudana ba. Kar ka ɗauki nauyi a kanka sai ka ga ƙarfinka tukuna, sai ka duba ƙarfinka kafin ka duba nauyin da za ka ɗauka. Yanzu yaro ƙarami ɗan shekara 10, 15, haka ajiye buhun siga, buhun siminti, ga na siga, ga na masara, ga buhun auduga, wanne ya kamata ya ɗauka? Na auduga ko?
Wanne zai ɗauka ya zauna lafiya?
Na auduga.
Na auduga ko na masara?
Na auduga.
Na auduga. In ya tinkari na siminti, me zai faru?
Taushe shi.
Akwai matsala, akwai matsala. Ta haka ake son kai tsari, kai tsari. Ko iyali kake da shi kana son ka ƙara, sai ka yi nazari tukunna, ya ƙarfinka yake, sannan ka duba nauyin da za ka ɗauka. Me kake buƙata na wannan iyalin da kake da su a hannunka a yanzu tukuna? Me kake buƙata? Kana da muhalli ko baka da shi? Jarinka yana iya ciyar da ku kuma jari bai karye ba? Duk sai ka yi nazari. ‘Ya'yan da ka haifa kana iya kai su makaranta suna karatu, baka tauye ma kowa haƙƙinsa ba? Duk ka iya wannan, amma ga dama har yanzu, to sannan ka ce bari ka ƙaro ta biyu. Haka wanda ke da tsari kenan. To sai ka kai baka galabaita ba, iyalanka baka ci haƙƙinsu ba, ‘ya'yanka baka tauye musu haƙƙinsu ba, amma baka da tsari, to sai ka duba me buƙatar ka kai. Buƙatar ka, kana buƙatar mata, to bari ka zo ka tara su, kai ta barbara shi kenan, kai ta haifan ‘ya'ya kuma ka kasa ilmantar da su, ka cuce su, ka cuci matan, ko ka tara matan ka kasa ciyar da su. Yanzu su suke sana'a suna ciyar da kansu, ka cuce su. Shi sa jama'a tsari din yana da muhimmanci. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Al'amarin tashin alkiyama kuma kaman kiftawar ido ne, ba wani aiki ne mai wahala da za ta waɗansu shirye-shirye ana ta wasu haɗe-haɗe, a'a, kun fa yakunu ne kawai. Walaqad ahlakna ashya'akum, hakika mun halakar da irinku irinku, ya ku mutanen Makka. Akwai al'ummu da dama da suka gabata waɗanda muka halakar da su. Fa hal min muddakir, akwai mai tsawa ya yi tunani ya gano cewa kangarewa Allah ba alheri ba ne? Wa kulla shay'in fa'aluhu fi zubur, kuma dukkan abin da suka yi yana nan a cikin littattafai a rubuce, a rubuta su, an ajiye su. Wa kullu saghirin, da duk abin da yake ƙarami ne wanda mutum ya aikata, wa kabirin, da babba, mustatar, an rubuta shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah sai ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar, lalle su masu tsoron Allah, Allah zai sanya su cikin aljannatai da kuma cikin ƙoramai masu gudana, fi maqadi sirkin, a gurin zama tabbataccen gurin zama, gurin zama na jin daɗi cikin gidan aljanna, inda malikin muktadir, suna nan can kusa da Allah, suna kusa da mai iko wanda yake mai zartarwa. Jama'a, wannan ita ce ƙarshen, shine ƙarshen suratul qamar, wanda yake insha Allah mun kawo ƙarshen wannan sura kenan, sai Allah kai mu gobe sai mu dora. Alisu. Babu mu turanci ba ya kamata mu ya cika, ya cika ko? To shi kenan. To. Sorry for the English versions, because we want to